Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Ya daɗe yana jin wani irin yanayi a jikinsa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Da ƙyar ya samu ya miƙe a jikace, fita ya daga sashin gaba ɗaya irin finasa. Lokacin an fara kiraye-kirayen sallan asuba. A guje ya yi wanka game da tsarkake jikinsa. Ya fito ya zura jallabiyansa mai yankakken hannu. Wani takalmi mai kyau zura a kafansa sannan ya fita da nufin zuwa masallaci domin gabatar da sallan asuba. Uwa da Shamsiya ne a zaune a gaban wani mutumi yana zaune a kan buzu. Da wasu manya-manyan carbi a hannunsa, ga alluna irin na ƙarfe ya jingine su a jikin bango. Yana sanye da riga da wando ne irin na yadi wanda aka yi masa ɗinkin yashara. Gabansa wani faifai ne katon gaske cike da yashi. Yana zane-zane a cikinsa, shi kaɗai ya san abin da yake zanawa. Yana ganin su ya saki fiskansa, sanda zuwa kawai yake musu. Suka nemi wuri suka zauna suna gaisawa. Amsawa yake yi, hankalinsa na kan Shamsiya. Yashin da yake gabansa ya hau zanawa tsawon minti 5. Ya rago da kansa yana kallon su ya ce, "Na duba na ga abin da yake tafe da ku. Ina fatan dukkanin abin da aka umarce ku da shi za ku yi ba tare da kun ba mu wahala ba." Uwa ta gyara zamanta sosai ta ce, "Allah ya gafarta maka, duk abin da ka umarce mu mu yi, za mu yi, matuƙar buƙatar mu za ta biya." To masha Allah, Alaramma ya faɗa yana kallon Shamsiya, sai su leɓensa yake yi. Gyaran murya ya ce, "Na ga wata yarinya budurwa, ga ta anan." Ya faɗa yana nuna wani zanen da ya yi a jikin yashin. Uwa ta ƙwalalo idanunta tana son ganin wannan budurwan da yake faɗa. Murmushi yayi ya ce, "Ai ba za ki ganta ba, wannan aikinmu ne." Uwa ta yi yaƙi ta ce, "Allah ya taimaka." Alaramma ya ci gaba da cewa, "Wannan yarinyar da na gani, na ganta kewaye da wasu taurari masu haske da ɗaukaka. Kuma na fahimci a kanta kuka zo." Shamsiya ta kaɗa kanta tana faɗin, "Haka ne Alaramma, Balaraba sunanta." Murmushi yayi yana saɗe leɓensa a karo na biyu ya ce, "Ita ce Balaraba, ga ta can a cikin gidan sarauta, kewaye da dawakai da bayi. Ga ta can a cikin shigan alfarma, kuma za ta haifi ‘ya'ya maza sosai a gidan, ciki kuwa har da sarki." Alaramma ya ƙarasa maganarsa yana duba yashin da ke gabansa. Uwa saura kaɗan ta saki fitsari saboda jin abin da Alaramma ya ce. Bakinta yana rawa ta ce, "Yanzu Allah ya taimake ka, babu yadda za a yi a rusa mata rayuwa, a sabauta mata rayuwa ta haukace, a maye gurbi da Shamsiya, ga ta nan a gabanka." Ta karasa maganar nata tana nuna Shamsiya. Alaramma ya yi bazaurin murmushi ya ce, "Akwai yadda za a yi mana, matuƙar za ku bi umarnina kamar yadda na faɗa muku tun farkon zuwanku." Shamsiya ta ce, "Insha Allahu za mu bi umarninka." Alaramma ya ce, "To yanzu abin da za a yi, ke za ki zauna a wurina tsawon kwana 7, zan fara miki wankan magani. Ke kuma," ya faɗa yana kallon uwa, sannan ya ce, "Ke kuma zan haɗa miki wasu magunguna da za ki je ki yi amfani da shi. Duk rintsi kada ya wuce kwana 7 ba ki gabatar da shi ba. Har in dai kuka bi abin da na ce muku, to buƙatar ku za ta biya." Ba tare da fargaban komai ba, uwa ta ce, "Ai dama mu, domin buƙatar mu ta biya yasa muka zo wurinka. Za mu bi dokokinka insha Allahu." Malami ciro wata ƙwarya, ƙatuwar gaske tana cike da ɗaurin magani. Ya ciro ƙulli uku ya mayar da murfin ya rufe. Ƙulli ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Wannan duk yadda za a yi, a je a samu ƙasan kabari na sabuwar gawa, a ɗebo damtsa uku a haɗa da wannan garin maganin. A je har inda wannan yarinyar Balaraba take, a barbaɗa a hanyar da take wucewa. Matuƙar ta tsallake za ta haɗu da ciwo mai wahalan gaske. Babu wanda ya san makarin wannan abun sai ni. Za ta dinga lura a kasa gane kanta. Daga ƙarshe za ta haukace kowa ya huta." Uwa ta karɓa tana hamdala. Ya miƙa mata sauran ɗaurin maganin ya ce, "Su kuma waɗannan a abinci ko abin sha zaki ba ta ci. Sunansa Shashatau. Matuƙar ta ci za ta mance wace ce ita." Hannu na rawa uwa ta karɓa tana zuba godiya. Kana ta ce, "Alaramma, nawa ne abin sadaka?" Alaramma ya sosa kansa yana satan kallon Shamsiya ya ce, "Abin sadaka ai babu yawa. Ki bada 14,000 domin zan sayi kayayyakin aiki a ciki za a ba wa mutane na." Uwa ta soke jakanta ta fitar da kuɗin ta fara lissafawa. Cif ta ciro 14,000 a cikin 17,000 saura 3,000 ta miƙa wa Alaramma. Karɓa yana washe baki, lalle yau kakasa ta yanke sa'a. Uwa ta miƙe tana gyara lulluɓinta. Ta kalli Shamsiya ta ce, "Ki ƙoƙarin bin umarnin da aka baki domin mu samu buƙatar mu ta biya akan kari. Na san Alaramma ba zai cuce ki ba. Zan yi ƙoƙari, ke ma ki yi ƙoƙarin aiwatar da aikinki." Shamsiya ta faɗa wa uwa haka. Sallama ta yi musu ta fita daga cikin zauren. Bayan fitanta tsakanin Alaramma da Shamsiya kuwa, wani munafikin kallo Alaramma yake wa Shamsiya, kallo irin na ƙasan ido. Gyara zama yayi yana latsan leɓen shi. Kana ya ce, "Matso nan mu fara aikinmu."
Shamsiya ta matsa kusa da Alaramma sosai, idan ta tar a kansa. Shi ma kallonta yake cike da sha'awa ya ce, "Ɗaura hannunki akan nan yashin." Shamsiya ta ɗaura hannunta guda biyu kan wannan tirin yashin da yake cike a cikin faifai. Bayan minti 2 ya ce, "Cire hannunki." Shamsiya ta ce tana dubawa. Alaramma ya ce, "Me kika gani?" Alaramma ya faɗa hankalinsa yana kanta. "Babu abin da na gani," ta faɗa tana ƙara duba hannayen nata. "Mu gani," ya faɗa idansa a kanta kamar tsohon maye. Shamsiya ta nuna masa hannun nata. Yayi wani irin bazawarin murmushi irin na yaudara ya ce, "Dama aiki ba za ki ga komai ba, sai dai a gane miki. Na gano miki alheri mai tarin yawa. Kuma kamar yadda kuke buƙata, za ki auri wannan mutumin da 'yar uwan naki za ta aura, matuƙar kin bi umarnina." Shamsiya ta gyara zama sosai, fiskanta cike da farin ciki ta ce, "Na gode Alaramma, na san dama za ka yi ƙoƙari a kaina. Ni kuma na yi maka alƙawarin idan na auri ɗan sarki, zan kai ka aikin haji da umra sannan zan saya maka gida mai kyau." Alaramma yayi dariya yana lumshe idanunsa ya ce, "Na gode ƙwarai da gaske." Ya faɗa yana ɗaukan wani allon ƙarfe da ke jingine a jikin bango, da tawada ya buɗe ya fara rubutu. Sai da ya cika allon sannan ya wanke a cikin wata roba mai faɗi. Ya kalli Shamsiya da ke zaune ya ce, "Aikinki na farko za mu fara yanzu. Za ki shiga wannan ɗakin da ke bayana, ki kwaɓe kayan jikinki tas, ki shafe wannan ruwan a jikinki, ki zauna na tsawon awa 3, sai rubutun ya bi jikinki sannan sai ki sanya kayanki." Ba tare da wata damuwa ba, Shamsiya ta miƙe da sauri, ta karɓi robar rubutun da yake ciki, sannan ta ce, "Yanzu zan shiga kuwa, ai duk abin da aka ce na yi, zan yi." Yawwa, haka ake son mutum mai bin umarni. Malam ya faɗa yana dantso wani garin magani a hannunsa, ya barbaɗa a cikin ruwan rubutun, yana faɗin maza shiga ki fara aiki. Shamsiya ta baka da ɗakin ta faɗa ciki abinta. Wasu irin tarkace ta gani a cikin ɗakin kamar bola. Ga wata matsatsiyar katifa a shimfiɗe. Ba abin da ya dame ta, ta tuɓe kayan jikinta tas. Ta fara shafa ruwan rubutun kamar yadda ya umarce ta. Tun kafin ta gama shafawa, ta fara jin wani irin jiri na ɗibarta. Da ƙyar ta gama shafawa don bayan ta ma bai san ana yi ba. Ta bingire a wurin wani wawan bacci ya ɗauke ta. Mintuna 10, Alaramma ya miƙe je suka sakata a ƙofar ɗakin. Ya dawo da sauri ya shige ɗakin da Shamsiya take. Da sauri ya saki zabarin da yake lulluɓe a ɗakin. Wani irin murmushi ya sake lokacin da ya ga Shamsiya a kwance zigidir haihuwar uwarta. Ba ta san inda kanta yake ba. Nonuwanta ya kalla ya ji wani irin zillo a ƙasansa. Da sauri ya cire wannan shirin da ke jikinsa. Ya zage ya zuge wandonsa da sauri ya afka kan Shamsiya. Ya damƙi ƙirjinta yana wani irin ihu. Ya fara saduwa da ita tamkar matarsa ta aure. Wa iyazu billahi. Sai da Alaramma ya yi awa 4 akan Shamsiya yana lugudarta. Ba ta san inda kanta yake ba. Duk inda ya ga daman sarrafa ta yi yake yi ba ta motsi. Ya gamsu iya gamsuwa. Ya miƙe jikinsa da kuzari saboda ya zubar da abin da yake damunsa a maransa. Kayansa ya zura ba tare da wani tsarkake jiki ba. Ya fita daga cikin ɗakin ya zauna akan buzunsa. Ya ci gaba da amsar bakinsa kamar yadda ya saba. Tsito da jakadiya Ladi. Cikin yanayin maganarsa ta ‘yan Daudu ya ce, "Ladi, kin nace dole sai na je gidan nan na yi aiki. Kin san fa gidan sarauta, wallahi duk abin da ya same ni ba zan ƙyale ki ba." Ladi ta ce, "Babu abin da zai same ka sai alheri. Akwai shirin da zan maka yanzun nan. Ga kaya na kawo maka irin na hadiman gidan sarauta, ka sanya a jikinka. Muna shiga cikin gidan shikenan magana ta ƙare." Tsito ya ce, "Babu damuwa, tunda kin ce akwai kulawa. Za mu yi aiki yadda ya kamata." Kayan ya karɓa ya sanya a jikinsa. Tsaf ya saji da bayan gidan sarki Almustapha, suka kama hanya suka fito. Tsito duk jikinsa kayan aiki ne. Wasu irin layu da ƙananun kusasai. Ga wasu tarkace na rakwacen, kana ganin sa ka san ɗan bori ne. Wani keɓantaccen ɗaki aka ajiye Tsito. Da ke dare ne, babu wanda ya lura da shi a cikin bayan, saboda sun san junansu duk yawansu. A daren, Hajiya Kulu da Waziri suka shigo wurinsa. Ya cire kayan jikinsa, yana zaune daga shi sai zani irin na saƙin nan ya ɗaura a ƙugunsa. Jikinsa duk layu ne da tarkacen tsafi, wani ƙoƙo ne a gabansa mai kurzu-kurzu da wasu tarkace a ciki. An ciyaye shi da jajayen yankuna, an soka masa wasu allurai. Da baya-baya ya ba su umarnin shigowa ɗakin. Suna zama ya fara furje-furje, wata kumfa na fita daga bakinsa. Sai ya miƙe tsaye yana wani irin tsalle yana zagaye su. Baka jin komai sai sautin kayan aikin da ke jikinsa, wayanda suke kafafunsa da hannayensa. Kacar, kacar, kacar kawai kake ji. Wasu zantuka yake yana tumumi a wurin. Ya yi zaman ‘yan bori a gabansu. Duk kamanninsa sun sauya, kana ganinsa ka san ba shi ba ne. Hajiya Kulu ta tsure tana haɗiyan yawu da ƙyar. Shi kuwa Waziri wani farin ciki yake yi, ya san ƙarshen wahalansa ta ƙare. Ni ne aljani Makasudu, ɗan sarki Kazaza, jikan sarki Jajibu. Ni ne na gaji sarauta sama da ƙasa, ni nake da makullin a hannuna, na san abin da yake zuciyoyinku dukkan ku biyu, saboda haka kun kawo kukanku inda za a share muku hawaye. Abin da suka ji, ɗan bori Tsito yana faɗa kenan.
Waziri ya ce, Allah ya ja zamaninka, tabbas kai ne ka gaji mulki gaba da baya. Ko a jinsinku, zuri'arku daban take da kowa. Muna fatan wahalar mu ta zo ƙarshe. Ihuhuhuhuhu. Aljani Makasudi yayi yana ƙirƙira wani irin dariya. Yana faɗin, ka samu mulki ka gama. Gobe ka kwana da shirin hawa kujeran sarauta domin zan ɓata da ɗan uwanka a duniya. Jininsa zan shanye tas, wannan matakin na farko ne. Bayan na shanye jinin ɗan uwanka za ka bani jinin bil'adama ƙafa shida, bakwai kenan. Wannan shine sakamakona. Waziri ya ce, duk za a yi maka, daga yau zuwa gobe, zan kawo maka bil'adama ka sha jini ka ƙoshi. Gyaɗa kai aljani Makasudi yayi, ya kalli Hajiya Kulu ya ce, ke ma ki je, buƙatar ki ta biya. Za mu sa a tsugunar miki da shi wannan yaron da ya tsaya miki a zuciya. Za ki yanda kike so da yaranki, ita ma uwar tasa duk wani abun da take ji da shi za mu sauke mata shi. Amma dole mu bi a sannu saboda tsarin da yake jikinta. A shekarun baya mahaifinta ya ba mu wahala sosai, don haka dole mu ɗauki fansa akan jininsa. Hajiya Kulu ta ce, kar ka ji komai ubana, ka faɗi buƙatarka, ni kuma zan baka duk abin da kake nema. Aljani Makasudi ya ce, ke ma za ki bani ƙafa uku, shine muradina. Hajiya Kul ta ce, an gama ubana. Duk wanda ya maka a cikin gidan nan, mace ko namiji, ko da a cikin ‘'ya'yana ne, ka shanye jininsa, na baka. Waziri shi ma ya ce, hakan yake, ni ma ka zaɓi duk wanda kake so a cikin ‘'ya'yana ko bayina, na baka, ka sha jini yanda kake so. Aljani Makasudi ya ce, ku tashi ku tafi, buƙatar ku ta biya ta duniya. Tashi suka yi suka fita ta baya-baya. Tun a daren aljani Makasudi ya fara gudanar da aikinsa. Ta kan mai martaba ya fara, ya shanye masa jini tas. Aka wayi gari babu shi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gida ya kace mai da ihu da tashin hankali na mutuwan sarki Almustapha, mutuwar kwacokon. Ya yi sallama da kowa lafiya ya shige turakarsa. Liman yana jiran fitowansa sallan asuba. Amma shiru, abin da bai taɓa faruwa ba. Sarki ne ya shiga sashin mamansa domin a nan ne mai martaba yake. Suka haɗu da ita a babban falo, ita ma ta fito. Cikin wasu wasu da damuwa suka nufi cikin ɗakin da yake. Kwance suka gansa kamar mai bacci, idansa a rufe. Sarki ya zauna a gefensa yana tattaɓa jikinsa, sanyi ƙalau. Daga hannunsa ya ga ya koma ya kwanta ya rab. Shi ba yaro ba ne ba, ya san mecece mutuwa. Maman Fulani zubewa ta yi a wurin a sume. Cikin damuwa da tashin hankali, sarki ya fito daga cikin ɗakin. Jakadiya Shafa'atu tana tsaye a falo tana gyare-gyare, ta ga fitowarsa. A gigice ta ce, Allah ya taimake ka, lafiya? Sarki ya ce, babu lafiya jakadiya. Allah ya yi ma mai martaba rasuwa. Mama ta soma a ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita yayi bai san inda yake sanya kafarsa ba. Lokacin gari ya soma haske. Kai tsaye masallaci ya nufa domin ya shaida wa liman abin da yake faruwa. Jakadiya Shafa'atu kuwa kasa shiga ɗakin ta yi saboda tsoro. Da sauri ta nufi ɓangaren waziri domin ta kirawo Hajiya Kattime. Lokacin da liman ya sanar da rasuwar mai martaba, mutane da dama sai suka dinga ƙaryatawa. Kafin ka ce kwabo, kowa ya fitar daga sashinsa har waziri. Ya nufo sashin Maman Fulani domin ya tabbatar. Babu wanda ya hana shi shiga, saboda mai martaba ba shi da ɗan uwa shiƙiƙi kamar sa. Duk da sun san cewa ba sa jituwa a cikin kwanakin nan. Tsallake Maman Fulani ya nufi gawar mai martaba yana dubawa. Hamdala yayi a fili ya ce, taka ta ƙare Mustapha, sai mun haɗu a can. Lulluɓe gawar ya fita yana share hawaye kamar da gaske. Nan ya ƙara tabbatar wa jama'a cewa mai martaba ya amsa kiran ubangijinsa. Da ƙyar Maman Fulani ta farfaɗo, sai fifita ake ta mata, duk bata cikin hayyacinta. Hajiya Kattime ta rungume ta a jikinta. Balaraba na gefenta tana share mata hawaye, ta kasa cewa komai. Ta kasa cewa komai tunda ta farfaɗo, bakinta sai motsi yake yi. Babu abin da take faɗa sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba hawaye kawai take sharewa. Addu'a take musu Allah ya fitar da su daga cikin wannan masifa da ya jinkaro su. Gani take yi kamar ƙarya ne, mai martaba bai mutu ba. Sai da ta ga an fito da shi cikin sutura za a kai shi makomarsa ta gaskiya. Faɗuwa ta yi a wurin ta suma. Maman Fulani kuwa rirriƙe ta aka yi, domin ita ma sauran kaɗan ta faɗi. Da ƙyar ta samu ta yi masa addu'a sosai, hawaye masu zafi suna zubo mata. Waziri ya rasa gawar a gabansa yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Sarki kuwa wani mugun haushinsa yake ji, ganin yadda ya babbake gawar ya hana mutane su yi masa addu'a. Sai da aka sauke Alkur'ani mai girma sannan aka sallaci gawar mai martaba. Ya samu jama'a sosai, mutane ta ko'ina sun zo. Haka aka ɗauke shi aka kai shi makwancin shi na gaskiya. A ɓangaren Hajiya Kulu da yaranta kuwa duniya ce sabuwa suka buɗe. Sun cika suna ciye-ciye da kalle-kallensu, tamkar ba mahaifinsu ne ya rasu ba, babu abin da ya dame su. Naja'at ce ta ce lokaci yayi da za ta yi facaka da kuɗi son ranta. Sarki kuwa wani irin zazzaɓi ne yake damunsa tun bayan dawowansa daga makabarta.
Daurewa kawai yake yana zaune na karɓan gaisuwa wurin 'yan uwa da mutanen gari. Mutanen gari suna kokawa da rashin da aka yi. Kowa sha'awa yake Almansur ya maye gurbin mahaifinsa. Hatta suka Ladima su ma burinsu kenan. Gwamna da ya zo wurin gaisuwa, abin da ya faɗa kenan shi ma. Waziri ya yi tsagal ya ce, ba haka al'adar masarautarmu yake ba. Ni ne ƙanin mai mutuwa, ni ne zan gaje shi. Ni ne zan gaje shi kafin 'ya'yanmu. Saboda haka, tunda ina raye ban mutu ba, ni ne zan zauna akan kujerar mulkin. Gwamna ya ce, wannan ba tsarin mulkin ƙasa ba ne ba. Ni ne shugaba, dole ni ne zan zaɓi sarkin garina. Saboda haka ba za mu bi tsarinka ba. Don kar ka ce ba a yi maka adalci ba. Za mu yi ƙuri'a bayan sadakar uku. Wanda ya fi jama'a shine zai zauna a kujerar mulkin. Waziri ya baza babbar rigansa cikin baƙin ciki da ɓacin rai ya ce, lalle kam kun jawo masifa, domin rashin zaman lafiya a masarautar nan ya tabbata. Tunda iyayenmu da kakanninmu suke mulki ba taɓa yin ƙuri'a ba, sai yanzu mu ba za a rusa mana tsarinmu ba. Yana gama faɗan maganar sai ya miƙe tsaye ya fita daga cikin fadar ran shi a ɓace. Yana ganin wannan gwamnan zai kawo masa matsala fa, yayin da buƙatarsa take kusa da cika. Sun yi mamakin abin da waziri ya yi. Zahiri ya nuna mulki yake so. San mutuwan ɗan uwansa ba shine a gabansa ba. Wannan ya ƙara ba wa sarki ƙarfin gwiwan sha'awar mulkin, domin a da abin bai dame shi ba. So yake yanzu su fafata da waziri. Allah ya ba mai rabo sa'a. Sai bayan sallan isha sarki ya shigo gida, kai tsaye ɗakin Maman Fulani ya nufa. Yana tafiya cikin sanyin jiki. Ji yake duk duniyan ta yi masa zafi. Lalle ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Duba irin hukuncin Ubangiji. A cikin wata guda ya yi rashin mutane biyu da ba zai taɓa mantawa da su ba a tarihin rayuwarsa. Balaraba da Mama Fulani tare da Madabo da Halisa da Azima da wasu mata guda biyu. Sai jakadiya Shafa'atu wacce take kusa da Mama Fulani tana ɓare mata lemon zaƙi. Domin ta kasa cin komai, wani irin ɗaci take ji a bakinta. Da ƙyar ta dinga shan lemon har ta sha guda uku. Da sallama ya shigo falon, suka fara rige-rigen gaishe shi da masa gaisuwa. Amsawa ya yi sama-sama ya shige turakan mahaifinsa. Ko da ya shiga, kwanciya ya akan gadon mai martaba, ya ɗauki rigansa wanda ya rasu da ita a jikinsa, ya rungume ta kyam a jikinsa, wasu zafafan hawaye suna zuba daga idanunsa. Shikenan, Modibbo ya tafi, mai martaba ya tafi, sun bar shi shi kaɗai. Hakika duniya abin tsoro ce, haka ma abin da ke cikinta. Kuka sarki yake sosai, kukan da bai taɓa yin irinsa ba. Hakika yanzu yana buƙatar mai rarrashinsa. Domin ci yake a zuciyarsa tamkar za ta yi bindiga. Shi musulmi ne, dole ya da mutuwa da rayuwa. Ya san mutuwan waɗannan mutane biyu dole ce. Babu wani mahalukin da ya isa ya tare sai Allah, domin shi ne ya halicce su kuma ya karɓi abinsa. Shi ma kuma haka ne in lokaci ya yi. Yanzu kawai addu'ar shi ita ce, Allah ya sanya masa dauriya da jarumta a zuciyarsa. Kamar a mafarki ya ji muryanta a kansa tana kiran sunansa. Bude idanunsa ya dukkansu ya sauke a kanta. Wani irin yara ta ji lokacin da suka haɗa idanu, ganin yadda ƙwayar idan su koma suka yi wani irin kala, ta yi jawur kamar gauta. Wani irin tausayinsa ne ya tsirga mata, ita ma sai ta ji hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Daurewa kawai ta yi a zuciyarta ta ce, maraici babu ƙarya a cikinsa, komai girmanka, komai dukiyarka, idan ka rasa iyaye, ka yi babban rashi. Yanzu zai fara jin ciwon da take ji a cikin zuciyarta da rashin iyayenta. Lumshe idonsa yana jin tamkar ya kamo ta ya rungume ta a jikinsa ko ya samu sassaucin abin da yake ji a zuciyarsa. Hakikanin gaskiya yanzu wanda zai rarrashe shi yake nema. Cikin taushin murya ta ce, ka tashi in ji mama, ka ci abinci. Ta ce in yi ƙoƙari in baka ka ci kafin ka kwanta. Yana jin ta shiru kawai yayi abinsa. Wani irin sanyi irin na zazzaɓi yake ƙara ziyantansa. Ya takure jikinsa yana neman bargo domin ya lulluɓe jikinsa. Duk tana kallon abin da yake yi. Muryan tana rawa ta ce, don Allah ka tashi ka ci abinci ka ji ko? Ba na son abin da zai na damun mama. Ina tausaya mata da halin da take ciki. Kar ka ƙara sanya mata wata damuwa tunda ka san rashin cin abincinka zai ɗaga mata hankali. Ba kai kaɗai aka yi wannan rashin ba, har da mu. Ni ina ganin kamar ni aka yi mutuwan ma. Ta ƙara she magana tana share hawayen da ke zubo mata. Yana lulluɓe a cikin bargon ya ce, a ƙoshi nake ko na tashi babu abin da zan iya ci. Ki tafiyar ki kawai, na gode. Girgiza kai ta yi kamar za ta yi kuka. Ta zauna a gefen gadon ba tare da wani tunani ba ta kama bargon tana ƙoƙarin cirewa daga jikinsa. Bargon ya riƙe ya haɗa da hannunta yana girgiza kai alaman ta sakar masa. Girgiza kanta ta yi ita ma kamar yadda ya mata. Komawa yayi ya kwanta ya rufe idanunsa. Kallonsa ta yi ta ga yadda kurmin idonsa ya zurma ciki sosai. Sai girman ido kawai. Sai ka ce wanda ya yi wata lalura. Bata san sanda hawaye ya fara zubowa daga idanunta ba. Wannan tausayin ta rasa daga inda take zuwa. Babu komai a zuciyanta face tsaguran tausayin sarki Almansur. Shashshekar kukanta ya ji ya sa shi buɗe idonsa da sauri yana kallonta. Ta yi saurin kawar da kanta tana ƙoƙarin miƙewa daga kusa da shi. Ya riƙo hannunta da sauri ya rungume ta tsantsan yana wata zazzafar ajiyan zuciya.
Rayuwa kenan, haka dama rayuwar take. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan magabatanmu. Allah kuma ya ji kan mai martaba da kuma Yusuf Modibbo. Masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.